To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, to ga dukkanin wani mutum da ya kwana ya tashi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, kuma ga dukkanin wani mutum da yake bibiyar al'amura na yau da kullum na cikin wannan ƙasa ta Nijar, ma'ana dai ga dukkanin wani mutum da ya san me yake faruwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar, ya san da cewa a farkon gwamnatin nan ta mai girma shugaba Bazoum, shi da kansa mai girma shugaba Bazoum ya buƙaci ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa da su zo fadarsa domin su yi wata ganawa ta keke da keke a tsakaninsu. Kuma a wannan lokaci ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa sun amince kuma sun zo fadar mai girma shugaba Bazoum. Kuma a wannan lokaci an tattauna batutuwa da dama da suka shafi ci gaban wannan ƙasa, kuma an tattauna batutuwa da dama da suka shafi haɗin kan al'ummar wannan ƙasa. Kuma a wannan lokaci mai girma shugaba Bazoum shi da kansa ya buƙaci ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa da su ba shi haɗin kai domin ya aiki da su kafaɗa da kafaɗa domin ya gudanar da mulkinsa lami lafiya a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma a wannan lokaci an tattauna muhimman batutuwa da dama da suka shafi ci gaba da haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasa. Kuma a wannan lokaci an tattauna batutuwa da suka shafi harkar tsaro na cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma a wannan lokaci su kansu ƙungiyoyin na fararen hula sun amince za su ba shi haɗin kai domin ya mulkin salami lafiya a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To sai dai a daidai lokacin da ake ganin ƙungiyoyin fararen hula na wannan ƙasa da kuma gwamnatin wannan ƙasa suna aiki kafaɗa da kafaɗa domin ci gaban wannan ƙasa, kuma a daidai lokacin da ake ganin ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa da gwamnatin wannan ƙasa suna da kyakkyawar fahimta a tsakaninsu, a nan kuma tuni dai za a iya cewa wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa sun fara dawowa da karakiyar wannan gwamnati ta mai girma shugaba Bazoum. Don kuwa tuni wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula suka fara bayyana takaicinsu a dangane da wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa sun bayyana takaicinsu a yanda ake ci gaba da yi musu ɗauki ɗaiɗai na kama wasu daga cikin mambobinsu. Wanda ko a wannan makon da muke ciki, wata ƙungiya mai zaman kanta ta farar hula ta buƙaci gwamnatin wannan ƙasa da ta saki wasu mutum bakwai da ta ce ta kama, kuma mambobi ne ga ƙungiyoyin fararen hula na cikin wannan ƙasa. To a daidai wannan lokaci ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa suna ci gaba da bayyana takaicinsu a yanda ake ci gaba da yi musu ɗauki ɗaiɗai na kama wasu daga cikin mambobinsu, inda suka bayyana cewa ana ci gaba da ƙoƙarin hana su aikinsu a cikin wannan ƙasa. Kuma sun bayyana cewa a lokacin da mai girma shugaba Bazoum ya gana da su a fadarsa, ya buƙaci su ba shi haɗin kai, kuma sun tabbatar masa da cewa za su ba shi haɗin kai. To sai dai a daidai wannan lokaci abin da yake faruwa, sun bayyana cewa ya sha bamban da alkawarin da suka yi da shi a wannan lokaci na baya. Tuni dai wata ƙungiya mai zaman kanta ta ba wa gwamnatin wannan ƙasa sharaɗi akan ta yi duk abin da za ta yi domin ganin ta saki wasu mutum bakwai da ta kama wanda suke mambobi ne na ƙungiyoyin fararen hula. To ko shakka babu za a iya cewa tun bayan da dangantaka ta yi tsami tsakanin shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya na jihar Tillabéri, Alhaji Audu Haruna Maiga, da kuma a wasu daga cikin mukarraban gwamnatin wannan ƙasa, tuni dai za a iya cewa a dangantaka ta ci gaba da yin tsami a tsakanin wannan ɓangarori guda biyu, wato dai da ɓangarorin ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa da kuma ɓangarorin wasu daga cikin mukarraban gwamnatin wannan ƙasa. Kuma tuni dai wasu daga cikin mukarraban gwamnatin wannan ƙasa suke ganin a ƙungiyoyin fararen hula a matsayin 'yan adawarsu. Ma'ana dai wasu daga cikin mukarraban gwamnatin wannan ƙasa ba su yi amanna da aikin da ƙungiyoyin fararen hula suke gudanarwa a cikin wannan ƙasa ba, inda suke bayyana wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na wannan ƙasa a matsayin wanda suke wa jam'iyyun adawa aiki, amma ba wai suna yin aiki ba ne a matsayin su na ƙungiyoyin fararen hula. Duba da yadda suke bayyana wasu abubuwa wanda a cewar wasu daga cikin mukarraban gwamnatin wannan ƙasa, ko shakka babu wannan adawa ce suke yi da wannan gwamnati, amma ba wai aikinsu suke yi na farar hula ba. To.
Ko shakka babu, a daidai wannan lokaci za a iya cewa dangantaka ta yi tsami tsakanin wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula da kuma wasu daga cikin muƙarraban gwamnatin wannan ƙasa.